Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Tushenmu ɗaya, feji na 14. Kwanaki 5 ɗin da kawai suka yi, Hajojin ta take a takure domin tana jin baƙin cikin kulawar da Malam Musa ke bawa 'yan uwansa, wanda abin ba ƙaramin zafi yake mata a zuciya ba. Haka dai suka yi sallama suka dawo Kano. Bayan shekaru 10, zuwa lokacin matar Abdullahi ta haifi yara biyu, Salim da kuma mai sunan kakanmu wato Muhammad. Sai matar Salisu wato mahaifiyata kenan ta haifi yara biyu, ni Aminatu sai kuma yayana mai suna Yusuf. Sai Hajo kuma da ke can ne ita kuma ta ƙara haifuwar namiji mai suna Shamsu, shine cikon na huɗunsu. Rayuwar gidanmu rayuwa ce mai cike da ƙaunar juna, muna tafiyar da rayuwarmu cikin rufin asirin Ubangiji. Inda shi ma mahaifina sana'a gwari ita ce yake yi. A lokacin yayana Yusuf yana da shekara 11, ni kuma yana da shekara 8. Sai a lokacin ne Allah ya ba mamanmu wani cikin. Mahaifinmu na matuƙar ƙoƙari a kan hidimanmu, ya yi ƙoƙari gurin samu a makaranta ta private mai ɗan rangwamen kuɗi, yayana a primary 3, ni kuma ina a primary 2. Muna zuwa islamiyyar da ke unguwarmu daidai gwargwado, dukanmu muna da ƙoƙari. Har zuwa wannan lokacin Hajjo ba ta taɓa takowa garin Kano ba. Sai dai Baba Musa yana zuwa jefi-jefi. Sai Mama Aisha da ke zumunci sosai da mamanmu. ‘Ya'yan Zainabu kuwa san ba ma shiri da suwa. Idan ma na je inda suke sai dai na tsaya wurin Mama Aisha saboda ƙiri-ƙiri suke nuna man tsana. Biyu daga cikinsu ma sun yi aure, Anti Nafisa ita ce babba, ta yi aure ne a Tudun Murtala, sai kuma Anti Hafsa, ita kuma tana aure a Sharaɗa. Sai Salima da Hajara su ne suka rage 'yan mata. Duk Juma'a mamanmu na sa mu shirya in an sauko masallaci sai mu je gidan Anti Nafisa da kuma gidan Mama Aisha. Duka dai tana yi muna hakan ne don mu ƙara sanin cewa su 'yan uwanmu ne. Amma ita Anti Nafisa bai taɓa zuwa inda mamanmu take ba. Ko 'ya'yanta ma ba ta bari su zo gidan. Hakan dai baya hana doron Juma'a a ce mu tafi mu. In mun je gidan su Mama Aisha, idan har in su Salima ba sa nan mukan sake jiki mu yi wasa, idan kuma suna nan ba mu da wani kataɓus. Ha gidan Anti Nafisa ita ma ba ta wani ba mu fuska idan mun je. Daga baya sai yaya Yusuf ya fito mana da wata dubara, idan mun je mun gaishe su sai mu fita mu je gidan kakanninmu wato gidan mahaifiyarmu. Ana da haka har mamanmu ta haihu aka sa ma ‘yarta suna Bahijja. Inda ni kam na fi kowa farin cikin wannan haihuwa, don mama ta daɗe rabanta da haihuwa, don tun da ta haife ni ba ni da ƙane ko ƙanwa. Baba Abdullahi ya tsaya tsayin daka wurin taimaka ma mahaifina wajen hidimar wannan haihuwar. Dan a lokacin kasuwancin mahaifina ya fara yin ƙasa. Dama kun san sana'ar gwari ta gaji haka. Wani lokacin sai a ci sa'a kayan su samu matsala. To hakan ne ta kasance wa mahaifina. Baba Abdullahi shine wanda ya sai ragon suna da duk wata hidima ya ɗauke wa mahaifina. Bahijja na da shekara 3 mamanmu ta ƙara samun wani cikin, wanda tun da ta samu cikin ya zama yau ciwo gobe lafiya. Haka take yawan zaunar da muwa ni da yayana Yusuf, ta mana nasiha akan kula da junanmu da kuma tsoron Allah akan kowane lamari. Ni a lokacin ba wani fahimta nake ba don gwara yaya Yusuf ya fi ni wayo. Takan cewa yaya Yusuf ya yi ƙoƙarin kula da muwa a kowane hali, don nan gaba shine gatanmu, kar ya taɓa barin mu mu yi kuka. Aka da watan haihuwarta ya shiga, ni lokacin ina dab da fara rubuta jarabawa common entrance. Ya Yusuf kuma yana aji 2 a secondary. Haka mamanmu ta tashi da naƙuda a wata ranar Litinin, inda ta sha wuya sosai amma haihuwa shiru. Har aka kwashe ta sai asibiti inda aka amshe ta, amma kuma ta kasa haihuwa da kanta, dole mahaifina ya sa hannu aka shiga tiyata da ita. Aka yi nasarar ciro mata ‘yarta lafiyayya, amma ita kuma sai a hankali dai. Satin su 2 a asibiti amma jikin dai har yanzu. Sai dai addu'a. Haka gidanmu ya zama mu kaɗai ne a ciki. Idan mun taso makaranta sai dai mu wuce gidan kakanninmu. In dare kuma yayi baba sai ya ɗauko mu, amma Bahijja dole kakarmu ta riƙe ta. Dan a lokacin bamu da hankalin kula da ita. Mamanmu har ta kai wata 1 amma shiru. Jiki sai ƙara rikicewa yake yi. Dole aka sallamo ta aka dawo da ita gida aka fara maganin gargajiya. Da aka dawo da ita gidan kakarmu aka kai ta, mu kuma aka bar mu a nan gida. A lokacin yana da shekara 11. Alhamdulillah na iya dukkan wasu ayyuka domin mahaifiyata. Tun kafin ta kwanta ciwo takan bani girki. Muddin ta san wannan girkin baya da wahala to takan taimaka min, tana gwada min haka za mu yi har mu gama tare da ita. Haka dai muka ci gaba da zama, ni ke yin girki idan kayan mu sun yi datti, Shi kuma Yusuf shi ke haɗawa ya wanke. Sharar gida da wanke-wanke kuma dama shi ban da matsala, shine aikin da na fara iyawa. Wasa-wasa dai har mamanmu ta kai shekara 2 tana kwance tana jinya. Ita kuma 'yar da ta haifa wadda aka sa mata suna Khadija, muna ce mata Ilham, madara ake bata har zuwa wannan lokacin. Tunda dai mamanmu ba ta da lafiyar shayar da ita. A lokacin kam Ilham ta yi wayo, tana tafiya ko ina abinta. Ba zan taɓa mantawa wata rana na dawo makaranta kenan, ina haɗa wutan mangal da gawayi domin a lokacin ina son ɗora girkin taliya. Dama tun a wajen dawowa na biya wajen baba na karɓo cefane. Ina cikin hakan sai na ji sallamar ɗaya daga cikin ƙannan mamana, Kawo Umaru. Na leƙa na ce, "Ka shigo baba." Tun da shi dai kawun mu ne, amma 'ya'yansa suna kiran shi da hakan, shi yasa nake ce mai baba nima. A nan ya ce, "Ina ɗan uwanki?" Domin baya faɗar sunan Yusuf domin sunan mahaifinsu ne. Na ce mashi shi bai dawo daga makaranta ba. Muna cikin maganar ne sai gashi kwatsam ya ce, "Yawwa, maza maza ku kulle gidan ku zo mu tafi." Ni a wautata na ɗauka za mu koma can gidan ne kamar yadda muke so. Dan dama ni dai guri na mu koma can kusa da mahaifiyarmu. Dama ni kullum sai na mai magana, sai dai baba ya riga ya hana mu tafiya. Ta haka ko yasa na shiga da sauri na ɗauko hijabi na har da kayana kala biyu. Sai dai yaya Yusuf na je yana tambayar shi, "Lafiya kawu?" Ya ce, "Ku zo dai mu je." Haka dai muka fito, ya goya mu a bayan mashin ɗinmu sai gidan kakarmu. Isar mu ƙofar gidan na ga ya cika jim da mutane, can na hango mahaifina zaune tsakiyar mutane, fuskar shi ta yi jajir abin farar fata. Na yi ƙoƙarin na ƙarasa inda yake, sai dai kawo Umar ya ce na wuce cikin gida, ya Yusuf ne ya ƙarasa gurin baba. Haka na wuce cikin gidan, ina shiga na ga mutane kowa kuka yake yi. Ni ban kawo komai a raina ba, hakan yasa na nufi ɗakin da mamanmu take. Ina ƙoƙarin shiga ne wata ƙanwar kakanmu wadda ake ce ma Gwaggwabinta ta yi saurin jawo hannuna. Ta ce, "Dawo nan ki zauna." Can na ga Samira, ita ma matar ƙanan babanmu Salihu, ta shigo cikin kuka. Tana faɗin, "Allah sarki ya Hadiza, Allah ya ji kanki da rahama." Sai a lokacin hankali na fara dawowa jikina, na fahimci cewa mamanmu ce ta rasu. Ai ban san lokacin da na fara kuka ba, sai kuma aka dawo lallashi na, saboda a lokacin kowa mu yake tausayawa. Haka dai aka yi har aka shirya mama, aka kira baba da ya Yusuf suka yi mata addu'a. Inda ni ma na yi na yi a barni in je, amma aka riƙe ni aka hana ni zuwa. Ita dai bai da ba wani wayo ne da ita ba, barantana Ilham, babu ruwansu. Haka dai aka ɗauki gawan mamanmu, muna ji muna gani aka fita da ita. Bayan sadakar bakwai ne, kasancewa ta na ɗan tasa a lokacin ina da shekara 14, ya sa kakanmu ya ce ni ba zan koma ba, da baba da Yusuf su ɗaya za su koma, ni da Bahijja da Ilham kuma za mu zauna a nan, saboda a yanzu gidan babu mace, ba zai yiwu a bar mu mu zauna ba. Haka kuwa aka yi, daga gidan kakarmu nake zuwa makaranta ni da Bahijja, wadda ita ma lokacin an sa ta makaranta. Ya Yusuf yana zuwa tun da safe ya gan mu kafin shi ma ya wuce makarantar tasa. Bayan wata ɗaya muka samu ziyartar Baba Musa, inda shi sai lokacin ya ji rasuwar mahaifiyarmu, shi yasa ya zo yi ma mahaifinmu gaisuwa. Ya zo tare da Hajo ne, amma ita bata biyo shi ba domin ita ta zauna a gidan Baba Abdullahi. Nan dai babanmu ya yi wa Baba Musa jagoranci na shiga cikin gidan kakarmu, inda aka yi masa iso har ɗakin Baba Malam, haka ake cewa kakanmu. Bayan ya yi gaisuwar ne ya fito, baba ya ce mu zo mu gaisa da babanmu, tun da dama rabon shi da mu tun wani zuwa da ya yi lokacin ni da Yusuf ne kawai, ba ya fi Bahijja da Ilham ba. Mun je mun gaida Baba Musa, inda ya jawo Ilham da Bahijja ya rungume yana ta sa mana albarka. Ya dago ka ya kalle ni ya ce, "Ita ce wannan babar tamu?" Babanmu ya ce, "Ita ce Aminatu." Baba Musa ya ce, "Masha Allah, Aminatu an zama 'yan mata yanzu, a aji nawa kike?" Na ce masa JS3 nake yanzu. Baba Musa ya ce, "Masha Allah." Sai na ji babanmu ya ce, "Wai ina Ahmad? Na kawai da ɗan Ladi kuka zo." Baba Musa ya ce, "Eh, ka san Ahmad ya tafi bautar ƙasa. Yana can ƙasar Enugu, sai watan gobe zai dawo." Babanmu ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Baba Musa ya ce, "Amin." Ganin sun shiga wata hirar yasa na ce, "Baba, mun gode, sai an jima." Ya ce, "Allah ya muku albarka. Aminatu, yana fatan idan za mu je za ki zo mu yi sallama ko?" Na ce, "Eh." Can bayan wasu kwanaki aka kira ni, muka je muka yi sallama da Baba Musa, inda yake faɗa min cewa nan da kwana 2 za su koma gida, ita ma za ta zo ta maku gaisuwa, haka ya faɗa. Washe gari, kamar yadda Baba Musa ya faɗa, sai ga su tare da Hajo da ɗanɗanta Ɗan Ladi, har da Umar wanda lokacin bai wuce shekara 4 ba. Inda na fuskanci Ɗan Ladi tun zuwan su yana ɗan wani ɗaɗɗaga min kai. Aka dai muka gaisa sama-sama da shiya, wanda a lokacin ina kallon ko yana wannan abin ne don ya ga shi fari ne oho. Amma ai Bahijja da Ilham farare ne su, ni ce dai kaɗai na yo fatar mamarmu.
Bayan ta yi wa kakarmu gaisuwa, ta zauna ta jira Baba Malam dan baya nan, sai da ya dawo ta mai gaisuwa, sannan ta shirya wai za ta wuce wajen su Zainabu, don tun lokacin da suka rabu ba su sake haɗuwa ba. Inda na ji tana tambayar babanmu waya ina Zainab take. Baba ya ce ya gidan da kika sauka, ‘'ya'yanta su Salima ai sun san inda take, sai su raka ki su kai ki gidan. Ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, wai har yanzu Zainabu ba ta yi wani aure ba? Baba ya ce eh, in kin je kya ganta. Haka dai suka yi mana sallama suka tafi. Hajja ta koma gidan Baba Abdullahi, inda tun da suka sauka Mama Aisha take jinta a takure, domin tana ganin hasada ƙarara a idanuwan Hajo. Domin ita Hajon ta ga cewa tabbas Allah ya ma Abdullahi rufin asiri, domin ya fi mijinta yanzu rufin asiri. Sannan kuma bugu da ƙari gaya Aisha duka 'ya'yanta maza ne, wanda abun shi ya fi ƙona mata rai. Duka ita ma Hajo ɗin yaranta biyar duka maza, Saliha ɗai ce mace. A nan dai ta kira Salima ta buƙaci ta kai ta wajen Zainabu, inda suka kama hanya suka tafi har gidan. Sun je wajen Zainabu inda suka tarar da ita da uban kayan wanki tana wankewa, inda daga ganin su ka san ba kayanta ba ne, domin kayan yara ne da kuma zannuwan gado, alama dai ta nuna wankakau take yi. Inda suna shiga ta yi saurin tsame hannunta daga cikin ruwan wankin cikin muzantaka, domin ta muzanta ganin Hajo ta ganta tana wankakau. Ta kalli Hajo ta ce, wa nake gani haka kamar Hajo? Hajo ta ce, ni ce Zainabu rai kangarai. Lokacin ne inna mahaifiyar Zainabu ta fito daga ɗaki. Hajo ta shiga gaishe ta. Bayan sun gaisa, Zainabu ta ja hannun Hajo zuwa ɗakin da take kwana. Ita kuma Salima ta wuce ɗakin kakarta. Suna shiga Hajo ta fara bin ɗakin da kallo. Wata shamulallar katifa ce a gefe yashe, a gefenta kuma wani buhu ne, alamu dai cewa kayan sawar Zainabu ne a ciki. Sai kulli-kullin kaya, wasu alamar an wanke, wasu kuma ba a wanke ba. Haka dai Zainabu a kunyace ta ce, ki zauna Hajo. Hajo ta bi ɗakin da kallo ta ce, wai Zainabu kina nufin a nan ne kike kwana? Zainabu ta kalle ta ta yi wani murmushin takaici ta ce eh. Hajo ta ce, cap, gaskiya kin ci baya, ga Abdullahi can yayi kuɗi ya gyagije har da wani tumbi. Daga shi sai waccan jemammiyar matar ta ce Aisha take ko? Ke kuma kina anan babu aure babu ci gaba, sai uwar wahala kawai kike sha. Wai shin ina shige-shigen da na san ki da shi ne? Ko kin daina ne kin karaya har da kika ɗauki wannan dogon lokacin Abdullahi bai zo ya durƙusa a gabanki ya ce ki taimaka ki koma ba? Zainabu ta kalli Hajo cikin wani yanayi na takaici, inda wani ululun bakin ciki ya taso ya tokare mata maƙogwaronta, har wani ɗaci-ɗaci take ji a bakinta. Ta ce, wallahi Hajo na yi duk abin da zan yi dan Abdullahi ya maida ni ɗakina. Duk wani abu da kika sani ke har abin da baki sani ba na yi kan dai Abdullahi ya maida ni ɗakina. Akan hakan ne na kaɗar da duk wata kadara ta, kayan ɗakina da komai nawa duk na sayar, duk da ya maida ni, amma shiru. Ƙarshe ma sai labarin aurensa na ji. Ko jimawa matar bata yi ba ya zo ya kwashe yaransa. Rabona da insa Abdullahi a ido tun auren su Nafisa, shi ma ya zama dole mu haɗu. Kuma ikon Allah duk tsawon wayannan shekarun babu wani bazawari da ya zo neman aure na ko da wasa. Haka dai nake zaune babu irin zagin da inna bata min. Har cewa take yi wai ni ce na ƙi auren saboda ina jiran Abdullahi. Haka iyayena suka cire hannunsu a cikin lamarina, suka ce ba zan zo in zauna da girma na ba in ɗora musu nauyi bayan suna gani sun riga sun gama da matsalata. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai gobe za ku ci mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ɗan uwanku Asral ne. Bye bye.